Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Sheikh Malam Ali Dan Abba ya shigo zauren ya ɗace shi na mai zama domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Karmakallahu, barka da haka.
To barkanmu dai, Malam Musa.
Ta sani Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin, kuma a shirye su gabata tare da malam yanayin bayani akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewa su. Inda muka ji malam ya gaya mana gaba tun daga ta farko har zuwa gaba ta 70 daidai. Insha Allah yau gashi malam ya saka shigowa, za mu ɗora. Akarmakallah, bismillah.
Alhamdulillah waliyyi salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To gashi cikin yardar Allah, Allah ya sake dawo da mu domin dorawa daga inda muka tsaya.
Bai mako a karbakallah, alhamdulillah.
Kamar yadda ka faɗa, mun tsaya a gaba ta 70 cikin waɗannan kurakurai wanda babu gidan da babu wannan kuskuren a cikinsa.
Haka. Ƙwarai kuwa karbakallah. Gaskiya.
Tunda kaga dai kullu ibn adam khata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ɗan adam da kake ganin sa mai kuskure ne, ba a raba shi da kuskure.
Gaskiya. Haka.
Amma mafi alkhairin mai kuskure tuba.
Eh.
Na yi ba daidai ba.
To. Kenan na tuba.
Kaga Bahaushe sai azanci ya ce matan na tuba.
Ba ta rasa wuce. Haka abin yake a karbakallah.
Kai Allah ya saka Bahaushe da alkhairi Malam Musa.
Amin ya Allah a karbakallah.
Amma da kansa ya zo ya ce Bahaushe ba shi da tsari.
Kuma.
In ce in ji waye?
To fa.
A ina jin bako ne.
Na. Baƙo ne gaskiya. Amma dai malam Bahaushe ina.
Eh, ba dan gari ba.
Ya fi kowa tsari a karbakallah.
Habba malam, ana magana.
Sai ba kuwa.
Ai da Bahaushe da Bafulatani.
Eh, masha Allah.
Wallahi malam, ni dai ina jinjina.
Sosai kuwa karbakallah.
Eh, ina jinjina.
Sosai kuwa.
Har wasu suka fito suna kalubalantar wai ba wani Hausa Fulani. Na ce akwai.
A akwai su da adadin ƙwarai kuwa karbakallah.
Eh, ai mu da shi ne. Eh, mu Hausa Fulani ne.
Haka a karbakallah.
Wallahi malam, kuma mu ci gaba da riƙe tsarin mu.
Shi ne abin da ya dace.
Al'adun nan namu kyawawa Malam Musa, wallahi mu ci gaba da riƙe su.
To.
Zaka je wajen Turawa ne?
Eh.
Zaka je wajen wasu kabilun ne?
Eh.
Wallahi tafi da tsarin ka.
Shi kenan su ganka haka.
Ai su sha'awar wannan tsarin naka suke.
To.
Kana kallon Turawan nan za su zo garin nan Malam Musa, amma su dinga yawo in sun ga ludayi su saya.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Idan sun ga wani abu da aka yi da kaba suna so, yana ba su sha'awa.
Su saya ƙwarai sosai kuwa.
Yan hulunan nan da ake na malafa ne, na waye da sauransu, zuwa gani.
Eh. Duk suna son su. Haka.
Idan kai kwalliya malam, ka sa babban rigar ka, ka sa yar taguwar ka, ka shiga wurin su, har so suke su ɗauki hoto da kai.
Eh. Haka. To.
Saboda me? Wannan abin ya ba su sha'awa.
Ƙwarai kuwa kawo bata da su.
Eh? To amma kuma sai ya zama da shi kenan mu watsar kalmomin muna da na al'ada da ɗabi'un mu gashi nan, yanda za mu zo mu zauna mu'amalolin mu duka akwai al'adar mu a ciki.
Shi ne. A ajiye su. Ƙwarai kuwa karbakallah.
To amma dan me za mu zo mu watsar da kayan mu malam, ana tame da mu baya?
Bai dace ba. Tiri kuwa karbakallah.
Eh, ba daidai ba ne.
Haka.
To ma'aurata, to muna nan dai tare da ku.
To.
Eh, kuma muna fatan gidajen nan su daɗa yin kyau Malam Musa.
Eh. Shi ne abin da muke fata a karbakallah.
Kuskure kamar yadda muka faɗa ba makawa.
Eh. To.
Zo mu zauna nan, zo mu saba.
Haka ce. Ƙwarai kuwa.
Amma babban haƙurin nan da haɗiye fushin nan da dauriyan nan yana da matuƙar tasiri a cikin zamantakewar Malam Musa.
Eh. Haka. Sosai kuwa. Gaskiya ne a karbakallah.
Ku zama masu nazari da tuntuntuni akan abin da kaji ya zo.
Oh.
Za a ɓata maka, amma yanzu ai za ka bar gidan da safe dai ko?
Eh. Ƙwarai kuwa.
Kila da daddare aka ɓata ba, to kai dauriya, yanzu da safe ka fita.
Haka. To. Haka.
Tafi kake, akan naka abin hawan kake, ka tafi kana tunani.
Eh. Eh. To.
Akan dan a daidaita kake, tafi kana tunani Malam Musa.
Eh. Gaskiya ne a karbakallah.
Ka je ofis, zauna yi tunani, kai nazari.
Haka, haka.
Yanzu shi ɗaya na an giza ka, gara ma ka rabu da ita, gara ma ka rubuta masa.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Bahaushen nan ya ce da sabon gini.
Wanda ya ne.
Eh, wallahi baka je baka san irin na bakon da zaka kwaso ba.
Haka. Wallahi kuwa ji a ɗauko ta ga ta nan.
Saboda haka sai an zo an baka labarin ta an ce maka habba akwai hadda, ai ta yi sauka nawa ma.
Eh. Masha Allah ga ta nan ras.
To a nan abin yake ne?
Idafa a karbakallahu.
Ai abin ba nan yake ba Musa.
Ida a karbakallahu.
Saboda haka ka zauna kai wa kanka tunani, ko kasuwar ka ka shiga kana rumfa a gaban teburin ka kake, to wallahi kai tunani da kanka, ka bawa kanka haƙuri, ba ma sai wani ya baka ba.
Eh. To. Shi ke nan.
Sha'anin gida ne dama ka riga ka sani haka ɗabi'arsa take, sunnar aure ce dama akwai saɓani.
Ƙwarai ku a ƙwarai ku a karbakallahu.
Saboda haka daure ka bawa kanka da kanka haƙuri, sai ka ce ba komai.
Shi ke nan a wuce gurin.
Ya wuce.
Ka gani? To ba an wuce wurin ba wai?
Tuni a karwa kallon.
Ma'aiki fa yake cewa la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khulqan, ya ce radiya minha akhar.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Shi mumini bai kamata ya dinga kufula da fusata da mumina ba. Kaga ya dinga kufula da matarsa.
To. Gaskiya.
Ai idan ya kyamaci wani ɓangare na halinta, to kuma bai san wani abin kirki da ta aikata masa ba ne.
Eh. Gaskiya.
To wannan za mu dinga yi, Malam Musa.
To.
Kaga lokacin da wannan khalifa na biyu zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab.
Eh, a karwa kallon. Eh. Haka.
Ai kaga mutumin nan da ya kawo masa karar iyalinsa.
To.
Da ya zo ya tarar sai ya ji cewa a'a, babban gidan ma fa sai dan jiyo murya haka nan tana tashi.
A shi fa gashi nan fa. Haka. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa a karwa kallon.
Don haka daga nan yawa kansa haƙuri.
Tuni juya.
Malam Musa. To ai ka gani.
Ka karwa kallon.
Yayi gaba Sayyidina Umar ya fito.
Eh. To.
Ya ce, malam ba kai ne ka zo kake sallah? Ya ce ni ne. Ya dawo ya ce to alhamdulillah ne na ji ni ma dai.
Eh.
Wai abin da ya koro zoman daga gidan nasa
Ya fada cikin wuta.
ko da yake wanda ya ce ya fi zafi ko.
Haka.
To saboda haka dai wannan abin sai ya ce sai ne haƙuri da na ji kai ma naka gidan dai ai irin gidana ne.
Eh. Haka. Gashi nan fa. Haka.
Akwai matsala. To sai masa nasiha. Sai ya ce kaga iyalin nan nawa ga irin hidimar da take mun.
To. Ƙwarai kuwa.
Ta mun wanki, ta kula da 'ya'yana, ta yi mun shara, ta tsare mun gida, ta biya mun buƙata, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza.
Haka. Haka. Ras. Haka.
Wallahi sai kai ta lissafi. In kana lissafawa da wallahi zaka gane amfanin matarka yana da yawa malam.
Ƙwarai kuwa a karɓa kallon. Yau gaske.
Duk kankantarta ko fa dai rigimarta, wallahi sai an samu ta inda Malam Musa tana da alheri.
To. Eh, a karɓa kallon. Sosai kuwa a karɓa kallon. Haka abin yake.
Yawwa. Ba fa ku mata wai ina cewa ku ci gaba da irin abin da kuke ba ne, a'a, dan Allah ku ji tsoron Allah.
Eh, ba haka amma ne yake nufi ba. Shi ne fatan haka.
Ku sanya mazajen nan. Mazan nan ba muna shan wuya ba.
Sosai kuwa a karɓa kallon.
Malam Musa, ka fito ka gama gararan bar in ba sa'a ba, wallahi a wajen ma duk an gama kular da kai.
Gashi na fita a je a yi. Eh. Tuni a karɓa kallon.
Maimakon in ka je ka ji sanyi a wurinta, ta lallaba ka.
Sai kuma a samu. Haka abin da ake.
Dan ruwan nan ma ta biyo ka da shi, na gaya maka ga sunan wallahi ba sa ba da ruwa.
Haka mutum zai je zauna sai dai nemi ruwan da kansa.
Wallahi malam. Ka gani?
Ƙwarai kuwa a karɓa kallon.
Wanda mu da can iyayen mu abin da muka gani kwanan shan ruwan nan kan ya shigo gida mala.
Wallahi gashi nan. An zuba.
Haba mala.
Ana san lokacin da an je an kai ruwan aji.
To yanzu an zo yayin jak din ma wayan.
Ba komai aka ta
An zo yana nan a leda an ce fiye wata ne, to ta ɗauko shi a fiye watan ma ta miƙa mashi kenan.
amma dai haka aka rawa kallon.
Ka gani in kuma ka samu masu yin maimakon a girmama abin a ɗauko shi a sa shi a ɗan plate ko ɗan tire, a ɗauko kofi a saka, tunda ita ledan nan dai dan matsala tana da matsala, ko ba a san dattin da yake jikinta ba, an aka ɗan tsinke saboda da zai yi ma ɗan almakashi ya kamata mata su dinga ajiyewa, kaga ƙarami suna ɗauko wannan fiye watan sai ta ɗan sare bakin, sai ta zuba wa mijin nan a cikin kofi, sai ta ɗauka sai ta miƙa masa.
Eh. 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 Ƙwarai kuwa ta yi. Ƙwarai kuwa. Eh. To. Ƙet. Eh. Allahu akbar. Shi ke da aka rawa kallon. Eh.
Duk yanda ya kai da jin baya son ya sha ruwan nan, wallahi saboda ya mutunta mata sai ya sha.
Eh. Ƙwarai kuwa aka rawa kallon. Ƙwarai kuwa.
Kuma yanzu ɗan rigima ma suka yi ba an samu sulhu ba Malam Musa, ba an wuce wurin ba ne ne.
Tuni an sulhunta aka rawa kallon kuma ya wuce. Tuni aka rawa kallon.
To kuma a zauna ga ƴan ƙananan abubuwa duk da za a yi dabara mala, an zauna na ta bashe ɗan ƙofa.
Ba kuwa.
Eh, to kaga duk yayi masa bayani ya ce to ga irin abubuwan da matan nan take min, ya za a yi?
Ras yana shigowa. To.
Sai haƙuri kenan mala, ka koma gida ka yi haƙuri da matarka, ka je ka daure, babu matsala.
Dole a haƙura kan. Haka. Shi ne abin da ake buƙata. Babu ita.
Ka gani, ka duba lokacin da wani ya zo wani same shi yana halifancin.
Eh, aka rawa kallon. Eh.
A'a, kai wata baiwar Allah da ta zo kai ta ce ita ba ta son mijin saboda ƙazami ne, gashi ya tara gashi a kansa baya kula da shi.
To. Subhanallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kaga ya ce duk wanda yake da gashi ya girmama wannan gashin, ya martaba shi, ka dinga wanke kana gyara kana taji, amma hannunka a hargitse malam.
Allah, Allah. Ah, an samu ala akar kallon.
To ita sai ta gani in ta fito tana ganin mazaje malam sun iya kwalliya, sun iya sa hula, sun gyara gashinsu, sun yi aski, sun yi menene. To kawai shikenan ta kawo ta ce ita fa rabuwa take so.
Alhamdulillah.
Rabuwa eh, ce to ki je, ya bata rana.
Eh. To.
Kafin ranar ta yi, saboda haka ya kira wayan Allah nan kai zo, kai matarka ta zo ta ce ita ga abin da take buƙata a raba ku, kuma ga dalilin da yasa.
Eh, akar kallon. Ta. Eh. Ta.
Ah to ya amirul mu'minin, yanzu dai ni dai ai zan je in gyara. Sai ce to maza ka ruga.
Shi ke. Ta.
Ya je gyara ya bashi ranar da matan nan za ta dawo.
Shi ke.
Tana zuwa an gaya maka ta ga mijinta
Eh. Masha Allah.
fes da shi mala.
Haka akar kallon.
To sai amirul mu'minin ya ce to Yanzu ga mijinki na kira shi domin ne miki abin nan da kike buƙata.
Eh. Haka. Mm.
Sai ta ce a'a ya birul mu'minina, ai an wuce wurin.
A a a yake da aka karɓa kallon sulhu ya zo.
Shi dama, eh, dama ni waccan matsala ce ta saka.
Haka. Eh.
To ka gani malam, abubuwa cikin hikimomi ɗan kaɗan, wallahi an yi an gama.
Tun da ya gyara yanzu kenan. Wallahi kuwa a karɓa kallon. Tuni.
Wani alkali, Malam Musa, mace ce ta je ta same shi.
In a karɓa kallon. To.
Algafar ta malam, ta je ta faɗi da'awarta.
Mm.
Da'awarta shine mijin nan yana da matsala, ta kasa fahimtarsa, saboda haka ita abin take so kawai rabuwar aure.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haka. Shi kenan a wuce a tafi.
Wallahi malam, sai alkali sai ci to bari ya mata wata tambaya.
To.
Sai ce kina da kwamfuta a gidanki?
Allah.
Sai ta ce eh, tana da ita.
Eh.
Sai ya ce sabuwa kika saye ta? Ta ce eh.
Eh.
Ya ce lokacin da kika saya kin iya? Sai ta ce bata iya ta ba.
Haka.
Sai ce amma yanzu fa? Ta ce wallahi ta lakance ta, yanzu ba abin da ba za ta yi a kwamfuta ba.
Komai kuwa, komai kuwa haka.
Ya ce to da za ki haƙuri, wannan mijin naki nan gaba za ki sarrafa shi.
Eh. Ras. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi ka san matan da sai ta karɓi nasiha, sai ta gane yanzu bata gane mijin ba ne, amma za ta gane shi daga baya.
Eh. Haka. Ƙwarai kuwa tana fahimtar sa to. A wuce gurin.
Ka gani wala Musa, to wallahi za ka samu ni dan wani dalili da ya dan kai ni kotuna.
Haka a karɓa kallon. Eh. Eh, a karɓa kallon. Eh.
Wallahi Malam Musa, na ji daɗin ɗan zuwan nan. Ashe yana da kyau da ake cewa a dinga kai ziyara. Irin su hizban nan duk yana da kyau a dinga kai ziyara.
Allahu akbar. Eh. Mutum ya je ya gabe aiki.
Wallahi malam, yanzu irin su wajen dattijan malami Malam Moriki, mai fatawa da sulhu ko mai wa'azi da sulhu ne kai.
Eh. Allahu akbar, ƙwarai kuwa. A rundunar shirba ta jihar Kano.
To yanzu ka gani, yanzu ka je ka zauna ka sha kallon yadda ake yi karɓar ƙorafe-ƙorafe, amma kuma an sulhunta da an zo ana kayya kayya, amma miji da kansa sai ce to yanzu ka yi gaba ne, matar taka ta taho, sai ce a sai mu tafi tare.
Eh. Allah a sulhunta wancan aiwa aiwa eh. Eh. Shi ke nan. Ko
Da kuma an fi watanni ba magana ba a tare da juna, amma an gama.
ba a magana ba a komai. To sai ko a karɓa kallon. Eh.
Wallahi malam, wasu alƙalai ba sai na ambaci sunayen su, amma dai Allah ya saka musu da alkhairi malam.
Haka. Eh. Amin ya Allah, amin ya Allah a karɓa kallon.
Wallahi mutanen kirki malam, duk wanda ya zo da matsalarsa sai ya ga da barkwanci da wasu abubuwa.
Masha Allah. Eh. To, haka ake so.
Ka gani ko mutum ya zo a kufule, amma yanzu an yi karar da shi mala.
Eh. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ka gani ba ya buƙatar wai a ɗaure shi a yi mai ne, a'a, shi buƙatarsa kenan a samu sulhu.
Eh, ba shi da aka ba su ba. Eh, haka.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah, amin ya Allah akar.
Eh, Allah ya kuka rayuwa, Allah kuma ya dubi zurriya malam.
Amin ya Allah akar. Amin ya Allah, amin amin.
Ai duk wanda ya alkhairi malam, aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saka masa.
Eh. To.
Don haka irin abin da suke na alkhairin nan, to Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Mm. Amin su amin. Amin su amin akar kallo.
To ke ma wajibi ne a matsayinki na mace, yanda mazan nan aka ce su yi tunani na irin rayuwa, to ke ma ki tunani mana.
Eh. To. Mm. To. Eh. Shi ne abin da ake so.
Eh, bayan ya fita, zauna a ɗaki, zauna ki nutsu, ki ta tuntuntuni akan irin abubuwan da na alaƙa, kyawar alaƙa da take tsakaninki da shi, ki dinga tuno waɗannan abubuwa.
To. To. Ka. Mm. Haka aka kallo.
Ai ko ba komai yanzu kina da auren nan ya tsare miki mutuncinki, sai ki tuna nawa ne suna nan, wasu da kuɗi suke neman mazan fa, Allah bai ba su ba.
Mm. Allah akbar, Allah.
Wasu na nan a cikin ƙungiyoyi daban-daban ba su samu ba, wasu tallar su ma ake ta ƙoƙarin a yi dan a zo a haɗa auren, ba su samu ba.
Gaskiya. Eh. Ƙwarai kuwa.
Yanzu ke Allah ya baki wannan, amma dan kuna samun saɓani, saboda Allah yanzu ki tada hankalinki ki ce ke har abada ke sai an rabu, to kika san irin bala'in da zaki zo ki fadawa dan kun rabun, ai baki san ina zaki ba.
Eh. Sai a samu Allah. Wallahi ko gashi. Eh. Ba sani ba.
Kika san wani namijin da zaki je ki aura?
Duka.
Yanzu kina takamar ke kyakkyawa ce, ke kin fito ke ba zaki kwanta, wallahi da kyan naki sai Allah ya saki kwanta.
Eh. Tafa. An sa matsala kuwa.
Ha, balle yanzu da ake samun gasar nan mayaudara malam, sai ya zo ya shuna mata ya nuna mata, in ya fahimci kuɗi ne sai ya ce ya ga kuɗin, in menene kuma ya bata mata rayuwa kuma ya gaba.
Shi ke nan. Wallahi ga sunan bila adadin. Ras ya tafiya sa ba ta ita yake ba.
Saboda haka kuma duk dabara ki wallahi duk wayan ki ki rabu da ɗa namiji da yake kallo.
Ta, ƙwarai kuwa.
Wallahi mage ne mai kwanciyar ɗaukar rai, idan ya zo zai yi lumbu-lumbu wallahi duk abin da kike so zai biye miki, amma fa ya kwantar da kai.
Ras zai kwanta. Eh. Allah. Eh.
To amma mugun so fa yake sai ya kwashe mata kafafu idan ya zubar da ita, saboda haka ya gaba.
Yana dan ya tsaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, subhanallah.
Saboda haka ki taka tsantsan, yanda Allah ya baki wannan mijin, lallaba kayanki.
Eh. Eh. To.
Abin da kike ganin na kurakure, ku zauna cikin girmamawa da mutuntawa, ki nuna masa.
Gyara. Gaskiya ne.
A gyara. Kuma na yi imanin wallahi kika bi shi a hankali da nuna masa girmansa, za a samu gyara.
Gaskiya ne akan makallau. Eh. Eh. Haka. To.
In ba a samu wannan ba, wai duk masu sulhun nan da zauren sulhun nan da masu unguwannin nan namu malam, dattijai mutanen kirki da suke ƙoƙarin su ma su gyaggyara, me yasa ba gashi nan ba sai kin tafi kin daga wa iyayenki hankali da sauransu ba, ta haƙure kuma tafi wajen iyayen.
Eh. Eh. Ga su da akarmakallau. Babu. Wallahi. Mm.
Ga limamai nan suna zaune, dattijan malamai duk da muke da su cikin unguwannin mu malam, wanda da yawansu duk ana kai musu irin wannan kare-karen, za su kirawo su yi sulhu wacce shikenan.
Wallahi ga su da la adadu akarmakallau. Ai sir. Haka. Haka akarmakallau.
Hakan wanda ma ya kama ai masa faɗa, ai masa faɗa sosai, a ce baka kyauta ba, ka daina irin wannan abin nan.
Gaskiya ne gaskiya ne akarmakallau.
To kuma na menene zaki zauna ki ce wai ke gara a sake ki?
Babu. Ina.
Wallahi ba gara a ciki.
Haka.
Lallaba aurenki.
Shi ne abin da ake so.
Wallahi in kika ki baki ji ba, mun faɗa miki, mun miki nasiha, kika tafi, to jiki.
Eh. Ta. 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 Za ta gani.
Amma fasatazkuruna ma aqulu lakum.
Allahu akbar.
Wannan abin da nake faɗa muku wallahi za ku tuna shi.
Shi kenan.
Saboda sai ta je ta zauna Malam Musa.
Mm.
To yanzu dai an mata demotion kamar yadda muka saba faɗa.
Wadai kuwa.
Ta bar gidan miji, yanzu yar karo ce a gida.
Ta kuma gidan. Wadai kuwa ta ɗaki yara.
Tana gefe. Abin da ta saba sai abin ta ga dama ta dafa.
Haka aka rawa. Eh.
Yanzu ai yarinyar gida ce ke yanzu.
Gaskiya.
Eh, sai haƙuri.
Sai haƙuri ba.
Yawwa, ba ko ina ne zaki zo ki sa shimfiɗar ki kuma a barki ba.
Eh.
Yawwa, sai kin saka sai a ce ki tashi daga nan.
Eh, da ba gurin ki ba ne.
Eh, wurin kanwar ki je.
Haka.
Eh, kya zo kuma shikenan, waye me ya da ke?
Za shi. Babu.
Da kin yi zaman ki, to kin ga an fara jefa miki kalmomi da maganganun da ba za su yi miki daɗi ba.
Da. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar. Allahu akbar. Haka.
Oh, ai ni masifarsa ce mijin nan, wallahi garan koma gidan namu.
Eh. To.
Ki yi haƙuri.
Gaskiya.
Ku daidaita.
Shi ne abin da ake so.
Ku daidaita.
Gaskiya ke.
Idan kin kasa yanda zaki yi, to shigo da wani, amma wanda ya san mutunci shi ma.
Eh. To.
Diwa ma'aurata abin da ba sa ganewa, wallahi ba sai an shigo da wani cikin zamantakewar aure ba.
Mm. To.
Sau da yawa ma shigo da wani ma ɓata abin yake.
Haka.
Saboda in ba sa'a ba sai ya dan zungura, ya zunguru wani, ya zuga wani.
Eh.
To amma sha kurumin ki, ki bari ki sha mamaki, wallahi tsakaninku za ku yi warware kawai.
Allahu akbar. To.
Ai mijinki ne.
Sosai kuwa.
Waye san mijinki fiye da ke?
Babu.
Waye kai me waye san matarka fiye da kai? A'a, in ka zauna za ku warware matsalar.
Allahu akbar. Eh.
Baka da wani abin nan, baka da wata damuwa.
Haka.
Allah dai da ta mu Musa.
Abi ya Allah akaraukallah. Abi abi.
To idan haka ka san mun tafi wani abu ne na daban.
Ƙwarai kuwa. Mun yi ratse.
Wai mun je 71 ne?
Mun je 70, za mu shiga 71 ne akaraukallah.
To ai gara mu shiga Malam Musa.
To mu shiga akaraukallah lokutan da ya rage mana.
To shi kuma na 71 ɗin nan kurakuran nan ɗaya bai haso daga zaman daidaito da zaman lafiya tsakanin ma'aurata.
Eh, akaraukallah. To. Allahu akbar.
Wato sai mutum ya dinga ganin cewar an yi ta rigiman nan, an yi ta rigiman nan, ai ba za ma a bari, ba za a kare ba, ba inda za a yi ma ai sulhu ba, ai ba ma za a daidaita ba.
Mm. Ba za a daidai. Ƙwarai kuwa.
Waye gaya maka?
Haka abin yake.
Waye faɗa miki?
To. Babu.
Babu shi.
Haka akaraukallah.
Ai komai kika gani ai jarabta ce, kuma komai muƙaddari ne.
Eh. Gaskiya ne. Haka.
Allah ne ya ga dama ya tsara wannan abu.
Mm.
Daga cikin abin da nake gaya maka, Allah ya saka wani alƙali da alkhairi.
Amin ya Allah akar.
Wallahi yana ƙoƙarin duk da sun rabu a auren, yanzu yana sanya sulhunta su, yana da kashedi da nasiha.
Eh. To.
Da ya lura da yanayinsu, kowa ya ci magani, kowa ya ɗau zafi, sai ce kai bari in faɗa muku, ina nan ina zaune akwai wadda ta ɗauki marfin kwano ta kwaɗa wa surukarta, ya yi jini, amma an koma an zauna.
Allahu akbar. Eh. Eh. Haka. Allah. Kwarai kuwa. Allahu akbar.
Malam Musa, to kawai ku dinga haƙuri, ku dinga haƙuri.
Gaskiya ne. Shi ke da. Shi ke da Allah.
Eh, shi aure rai ne da shi, idan bai mutu ba, wallahi duk tutsanki ba zai mutu ba.
To. Dole a dawo tuburin. Yana nan.
Duk yanda kake tunanin sai ka kashe shi, sai ka kashe ka zo wani kuma ya aura kuma ka tada hankalinka, har malamai zai dinga biyo ya ce ya masa addu'a.
Yadda. A yi ta dawo.
Eh, Allah Allah rugu kai, waye ga ba da da ka saka da sata.
Shi ne.
Eh, ka bari to kuma irin wannan ne, ai ka san to tara da ake bayarwa.
Ta tafi. Eh, akaramakallahu.
Allahu alam, ya tabbata gaskiya ko ba gaskiya ba.
Mm. Haka.
Malam Musa, wai an ce liman ne da lada.
Eh. To.
Saboda haka wai liman, saboda haka sai ya saki matarsa.
Sai zai subhanallah.
To dan haka ya saki, a to ai ya saki uku.
Eh. To.
Saboda haka aka ce ladan ka je wato wai ta abun nan, ta wannan ai kisan wuta.
Eh. Eh. To idan eh a ja aure ki saboda.
Eh, ka san akwai masu din irin wannan.
Haka akaramakallahu.
Ka je sakin wuta.
Eh.
Saboda haka shi kuma ladan da ya aura sai ya ga a tana da biyayya.
Shi ke da eh. Da Akwai biyayya Ƙwarai ko aka
Ai ta kirki ce. Saboda haka shiru shiru adadin kwanaki da aka ba mal ladan, to wai sai babu labari.
Shike da ba ladan shiru.
To nan aka zo, to ka san ai aka zo ɗin nan a irin yanayi irin na da, ka san ladan da yake ce a daidaita sahu.
Eh, ƙwarai ko.
To yana ce a daidaita sahu, sai liman ya ce kai da Allah rufe mana baki, suwa suke watsa sahun in ba ku ba.
Gaskiya da aka
To ga gani Ya watsa sahu, saboda haka ka gani.
ya watsa sahu.
To hikimar da duk wannan abin da muke faɗa, yanda za a dinga fahimtar juna a kuma dinga samun daidaito.
Kada Shine fatan.
Ai kaddara dama akwai ta. Don haka kada mu ɗauka ba za a samu fahimta ba kuma ba za a iya shirya ba. Ai inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Duk wani abu Allah ya ce mun halicce shi ne da kaddara. Da haka Allah ya san da faruwarsa, ya san da wannan hala, ya san da zamanin da za ku zo ku shiga. To amma in aka yi haƙuri, shi komai wucewa yake yi.
Gaskiya ne.
Ai shi iman da kaddara, ai yazhabul hammu wal ham wal huzn, ai yana tafiyar da bacin rai da bakin ciki da dukkanin damuwa, to yana tafi da shi. To ka gani? To da haka waye ce miki matsalar ku ba za ta kare ba?
Babu.
Waye ce ba za a shirya ba?
Babu.
Ke da yake faɗar haka, ai Malam Musa ba gara tambayo mana ita ba. To ita tai kanta da can ta san za ta aure shi?
Ba ta sani ba.
Kuma sannan yanzu shikenan ta ce wai ai gaba ɗaya billahi lazi ba zai iya gyara halinsa ba, ko kuma shi ya dinga kwata kwata ba za ta gyara Wa ya gaya maka?
Ba za ta gyara ba wance.
Allah ya ce da mu la taqnatu min rahmatillah, kada ku dinga ɗebe tsammani daga rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ah, la ta'asu min rahmati, Kada ku ɗebe tsammani daga rahmata.
Haka. Haka.
Ha, wa rahmati kuma wasi'at kulli shay, rahmata ce dukkan komai. Dan haka kawai samu inda zaka rabe, dan me zaka ɗebe zato? Shi Ubangiji kawai abin da yake so kawai ka tuba ka ci gaba da addu'a.
Gaskiya ne.
To kaga kullun abin da muke faɗa wa ashruhunna bil ma'ruf ɗin nan, ku zauna da su da sanin ka ya kamata, da mutunci da kyautatawa.
Haka.
Wadda fa kaga a zamantakewar fa, ko da kana ki, Allah bai ce daure dan Fa in karihtumuhunna, ko da kun kisa dan, fa asa an takrahu shay'an, Allah ya ce kuna kin wani abu, wa yaj'al Allah fi khairan kaseera, sai Allah ya sa alkhairi mai yawa a kansa.
To shine fa.
Kai yanzu kana kallon ba za ta gyara ba, alhali ko akwai alheri mai yawa. Kana rabuwa da ita, wallahi malam, ashe kai ka tafka asara.
Gaskiya ne.
To saboda haka makalkala kayanka, tattare a barka, tarare kayarka.
Haka. Shi ne abin da ya dace.
Ke ma wallahi wannan abin ne wallahi karki bashi ya subuce miki.
Rike shi gam. Ina.
In ya subuce miki, kina rena naki, kina hango na wasu, to na can din shi ba zai haure ki ba.
Sai a samu Haka. Sosai kuwa. Ba
Sannan shi kuma ƙarshen ta ki dawo, shi kuma ba zai da ke ba.
Shi ne ta tafi kenan.
To don haka ai komai mafita ake nema, Malam Musa.
Abin da ake fata kenan.
Me yasa ba za mu yi ta addu'a ba ne?
Shi ne fatan
Shi fa gidan aure, Malam Musa, ba a barin sa haka.
To.
Namiji ya dinga addu'a game da zurriyarsa, ya dinga faɗin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'ar tana da tasiri game da sha'anin gidan aure. Kaga mutum ya dinga yin addu'a, Allahumma akthir mali wa waladi wa barik li fi ma razaqtani. Cikin wannan zuriyar da Allah ya baka, na farko dai kana roƙon Ubangiji ya yawaita maka dukiyarka, ƴaƴanka ma Allah ya yawaita su, kuma Allah ya sa albarka cikin abin da ya baka. Idan Allah ya sa albarka a wannan auren naku, wallahi za ku zauna lafiya. Shi yasa a ƙarshe abin da muke bawa ma'aurata shawara, to kada su wato takaita kansu daga kan abubuwan nan guda biyar, Malam Musa.
Eh, akar makalla. To. Wa'anne ne su?
Duk yadda rigiman nan ta kai, ko ke ko shi, ba zaman lafiya da sauransu, na farko dai addu'a.
Ɗaya kenan kana.
Na biyu tashin dare, Malam Musa.
Allahu akbar, tsayuwar dare.
Na uku kaga sadaka tana kore komai.
Tana Haka.
Na huɗu, duk wanda yake da iyaye a cikin su, to ya je ya ce kawai ya yi masa addu'a.
Haka. Shi ke da a wuce Haka.
Kawai ya tsaya iyana. Sannan biyayyar da take tsakaninsu, kada a hau dokin naƙi Ta ce ni wallahi na daina yi maka duk abin da nake maka.
Kowai. A cika ba.
A'a, ai kyautatawa ita, ko shi kansa ya ce wallahi ya daina mata abin da ya cancanta. Wallahi Malam Musa, idan suka tsaya kan wannan kyautatawar, ai tahaddu tahabbu ne.
Allah.
Ku yi kyauta ku samu soyayya.
Allah Allah ya saka ba da alkhairi akan Allah.
Wannan shine abin da nake
Lokaci ya ci bana, sai Allah ya kaba shirye da gaba insha Allah. To abin da babban malamin da ba Sheikh Malam Adam Abba idan ma kasance a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Fatima, Allah ya kai malam gida lafiya. Ni Musa Zagina Adam da na shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.